Assalamu alaikum, Ramadan Kareem everyone. Sunana Anisa Lawal, Chef Nisa on Instagram. A yau zan nuna muku yadda nake kunun madara da shinkafa. Ku biyo ni.
To, zan fara da zuba madara na a cikin tukunya. Wannan madaran gari ne na haɗa shi da ruwa. Bayan nan zan ɗauko evaporated milk, wato madaran gwangwani kenan, zan zuba. Za ki iya ki sa condensed milk ma in kina so. Amma in za ki sa condensed milk, za ki sa sugar ba. Na sa kanumfari kaman guda 5, na sa siga. Bayan nan zan zo zan ɗaura shi akan wuta. Zan ɗan juya saboda sigan ta narke. Zan rufe, zan bar shi ya tafasa. Bayan ya tafasa, zan ɗauko ruwan shinkafa na. Wannan shinkafan tuwo ne na jiƙa, na blending, sannan kuma na tace. Zan zuba a ciki. Wannan zai serving as kaman thickener kenan. In na gama, zan ɗauko kwakwata. Za ki iya ma ba in ba za ki iya da ruwan shinkafa ba, za ki iya ma ki saka fulawa ki haɗa ta da ruwa ki amfani da shi. Bayan nan zan ɗauko kwakwa na zan zuba kamar yadda na gaya. Zan juya sai zan kashe. Wannan kunun ba a yin shi da kauri sosai saboda yana hucewa za ki ga yayi kauri sosai. To, bayan nan zan zuba a cikin wannan bowl ɗin, sai in saka kwakwan a sama. Shikenan, na gode, a sha ruwa lafiya.